Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh.
Gwamba.
Ya Sheikh. Barka da wannan lokaci.
Barkanmu.
Akwai program ɗin da ka gabatar akan Alƙur'ani. Mu kuma a studiyon nan Allah ya ɗora mana son Ƙur'ani a zukatanmu.
Alhamdulillah.
Duk lokacin da aka ce abu na Ƙur'ani ne, mukan ji daɗi, ko a damuwa muke mukan yi farin ciki.
Gaske ne.
Akwai wata maganar da kake faɗa wanda muke ƙara jin daɗin ta, kace duk abin da Allah ya ba wa mutum, idan Allah ya ba mutum Ƙur'ani bai gamsu a mishi arziki ba, duk abin da aka ba shi a ban ƙasa ba zai taɓa ganin wannan abu a matsayin arziki ba.
Wacce ce?
A nan gaɓar ya Sheikh, shi Alƙur'ani ashe arziki ne, kuma ya mutum yake jin shi?
Masha Allah. Kai nake so za ka ba kanka amsa da kanka, ɗan Gombe.
Na'am ya Sheikh.
Ɗan tambaye ka.
Allah sa na iya amsawa.
Wane ne yake da girma fiye da kowa?
Allah.
Allah. Wace halitta ce ta fi daraja fiye da kowace?
A cikin halittu manzon Allah sallallahu alaihi
Gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shin kana tsammanin za a ba shi littafin da kuma wani ya fi shi?
Babu. Ba zai
Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai rayu da mu har ƙarshen duniya ba.
Tabbas.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wannan Allah da yake da girman kuma yana da rahama.
Gaskiya ne.
Kuma yana so rahaman nan ta zo mun ta zo maka.
Gaskiya ne.
Hanyar da ya bi wurin tabbatar da wannan rahaman shine littafin Allah. So saboda haka duk in mutum ya san Allah, ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da zaɓi bayan kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya ba tare da haɗa biyayyan shi da na wani ba, bai da na uku fiye da riko da littafin da ya zo da shi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu
To saboda haka, wato daga cikin ni'ima, Malam Mika'il, da Allah ya sofa a dabbobi da yi mu muna tafiya.
Na'am ya Sheikh. Allahu akbar.
Ka duba dabba, ko zani ba ta iya ɗaura.
Subhanallah.
Dabba ta yi fitsari a kan hanya, za ta haihu a kan hanya, za ta kwanta a kan najasa, ba ta da wani abu da ke nuna kima a tare da ita. Amma mu sai ba mu hankali, ya zo kuma ya ba mu musulunci.
Allahu Alhamdulillah.
To duk wanda aka yi ma wannan ni'imar ya yi butulci wa Allah, to ba kuma ni'imar da za a ba shi ya gode. Saboda mene? Alƙur'anin nan, ka duba ka ga yadda duk wata ibada a duniya fa da mutum ya mutu ta tsaya.
Allah.
A lahira babu ibada, amma kuma an zaɓi Alƙur'ani ya zamto abin karanta ɗaukaka darajan bawa. To idan har Allah subhanahu wata'ala zai wannan, kuma shine mai azurtawa, shine mai rayuwa gaba ɗaya, me kake tsammani? Wato in gaya maka wani abu.
Na'am ya Sheikh.
Ni fa na ƙara gane hatsarin sakaci da Alƙur'ani ne a cikin Alƙur'anin.
Kamar ya
Yawwa, ka je Suratul Furqan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo labarin mutanen da a ran alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai kai ƙaran su gaban Allah.
Wa qala rasul
Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura.
Na neman tsarin Allah.
Ya Rabb. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gaban Allah ce, ya Allah, ga wane da wane da wane duk an gargado, an tattaro, an koro wanda ba sa riko da Alƙur'ani. Me riko da Ƙur'ani? Karanta shi, haddan shi, tadabburin ayoyinsa, koyansa, koyar da shi, imani da duk abin da ya zo da shi.
A karatun da muka yi jiya Na'am.
Barin kai kai ka. Idan aka je nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ce, ya Allah, ga waɗanda suka guje ma Qur'ani. To abin da kawai nake so mu tadabburi a nan, Malami Mika'il, me kake tsammanin mutumin da annabi ne kai karan shi kotun Allah?
Ya Sheikh. Subhanallah.
Yana da wani lauya da zai tsaya mai?
Ko kotun duniya ba.
To kaga wannan tashi hankali ne ko? To sai kuma kai tunani na biyu da zai baka gamsuwa ka zabura kai riko da Qur'ani, shine wanda kuma ba a kai karan shi ba, shi kuma ina yake? Yana cikin rahama. So kaga wannan ba ƙaramin abu bane. Kana magana ka ce jiya.
Eh, akwai gabar da muke karatu jiya na ladina yatluna kitaballahi wa aqama as-sala. To wannan yatluna kitaballahi jiya kayi ƙarin bayani sosai yanda har a masallaci kafin mu fito wani ya tare ne ya ce mun ya za a yi tabbas ya samu karatun nan kafin rana ta kafin a kai gobe.
Wato maganan Surati Fatir da muka yi nasiha kanta, kasuwancin da babu faɗuwa ko tijaratan lan tabur.
Tijaratan lan tabur.
Kwarai da gaske. To ai ka gane, daga cikin abin da ya sa Allah ya halicce mu, Malami ka, akwai karanta Alqur'ani.
Allahu akbar.
Saboda Allah ta'ala ya ce wa an atlu alqur'an.
Sannan kuma duk ibadun da Allah ya ce mu yi, ba wanda ya ce a yi shi daki daki, filla filla, sanka sanka, sannu a hankali kamar Qur'ani. Wa rattilil Qur'ana tartila.
Tartila.
A wace sura Allah ya kawo wannan ayan? Suratul Muzammil. Ka kalli Suratul Muzammil ɗin nan, tunda Allah ta'ala ya buɗe ta da maganan sallan dare, buɗe ta da maganan sallan dare, ya rufe ta. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Da aka dinga training na Annabi sallallahu alaihi akan sallan dare, a ƙarshen suran sai Allah ya jinjina ma bautan, ya ce ta yi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl. To, maganan Qur'ani muke.
Na'am ya Sheikh.
Da me ake sallan dare?
Qur'ani.
Da Alqur'ani.
Allahu akbar.
To, tun da har aka ɗauki Ƙur'ani a matsayin abin da za a bauta wa Allah a duhun dare, Mika'il, ka karanta Ƙur'ani, ka kiyayi mai karanta Ƙur'ani, kar ka cutar da shi.
Ya Sheikh.
Saboda duk mai ma'abocin Ƙur'ani waliyin Allah ne. Ma'abocinsa, ko dai mahaddacinsa, ko mai karanta shi, ko mai haddatar da mutane, ko mai koyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi, duk wanda ya rikici, ya kiyayya da wanda Allah yake so, to Allah ya ce ni zan ba shi goron gayyatan yaƙi tsakanina da shi.
Subhanallah.
Yaƙin Allah ko ta gwamnati ba ta yi kyau ba, balle ta Allah.
Tabbas wannan
To, saboda haka a taƙaice wannan shine.
Allah saka da alkhairi ya sa Qur'ani ya cece.
Amin ya Rab. Amin, amin.
Wato akwai wani karatun da ka mana kafin mu gudu a class.
O, ka gudu ashe. Ta kamata ka dawo.
Na gudu insha Allah.
Na'am.
Da yake magana akan khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Yanzu wannan yana nuna a ban ƙasa ba wanda ya kai mai karatun Qur'ani daraja kamar yadda ya ba a hadisin manzo.
To ai ba ni na faɗa ba. Da ka ce ni ne karatu, amma ni ma ce muku na yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ra'ayina ba ne.
Tabbas.
Wannan hadithin kuma yana cikin Sahih Bukhari.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin cikin ku shine man, duk wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi. Ashe babu zaɓin da Allah zai mabawa kaman ta Alqur'ani. Ya zamto Allah ya zaɓi mutum a wannan layin mai hidimta masa. Kuma ka duba mana ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu duk wanda bai mutunta wanda ke da Alqur'ani. Me wannan ke nufi? Mabocin Qur'ani matsayinsa ba ɗaya ke a wurin Allah ba.
Gaskiya.
Kaga alkiyama Allah ya siffanta ta da abubuwa da yawa. Daga cikin razaninta akwai Allah ya ce mata yawman ya ja'alul wilda nashiba.
Wilda
Ƙananan yara za su tashi da za su zai sanya za ta sanya su furfura saboda tsoro. Allah ta'ala ce za ga mutane suna maye ko ba wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid.
Wataran nasu sukara
To amma ka san ana tsaka da wannan tashin hankalin, Allah ta'ala zai ce azumi da Qur'ani su zo su cire nasu a ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Menene tsammanin mutumin da zai shekara 18 a duniya, me yake jira bai haddace Qur'ani ba? Idan zuciyarka ta zamto taskan ajiye Qur'ani, to waye sai wulaƙanta ka?
Na'am. Babu.
Waye sai aibanta ka?
Babu.
Barka ji.
Na'am.
Mabocin Qur'ani ko bai da duniya yana da arziki da kwanciyar hankali.
Allahu akbar.
Na baka wannan assignment ɗin.
Na'am.
Duk wanda ya gamsu ya zauna Qur'ani da gaske, ya zauna cikin harkan Qur'ani, wallahi baka saka tada mai da hankali ba.
Allahu akbar.
Duk abin da za ka yi mai shiga kunci na lokaci ne, kuma ko yana cikin kuncin, a gefen zuciyarsa na dama yana jin kwanciyar hankalin da ya fi wannan kuncin. Ran shi dai bai san kuncin ne, amma ya san shi ba matsiyaci ba ne. To sannan kuma akwai wani ɗabi'a da Ƙur'ani yake ma mutane wanda in ba ma abocinsa ba bai san shi ba.
Na'am.
Duk inda Allah ke so a tsaya, idan kana da Ƙur'ani za ka iya tsaya wallahi.
Allah ji kan Sayyidina
Duk inda Allah ke so, radiyallahu an Umar, duk inda Allah ke so a tafi, ko ba kuwa kai kaɗai gayya ne.
Radiyallahu anhu.
Ba wahayi aka yi ma Annabi Ibrahim ba?
Wahayi.
Har Allah ya ce inna Ibrahim kana umma.
Matan.
Me yasa? Wahayi ne a zuciyar.
Lillahi.
To kuma Ƙur'anin nan da ya zo ya ruɓanya abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim. To so da haka mawacin Ƙur'ani, inda Allah ke so a haƙuri, shi kanshi ba zai san da aka yi haƙuri ba. Kai wata musiban bai sanin ya kai Allah ya fitar da shi da sharri da makirci, wallahi sai bayan ya fita. Wa kafa Allahu almu'minina alqital. So da haka a ƙarshe ina ma kaina da kai da duk mai jin mu wasalci da littafin Allah.
Allahu akbar.
Duk inda za a dawo, Mika'il, duk daɗi, duk runtsi, duk wahala, duk sauƙi, wallahi ka tsaya ma littafin Allah.
Na'am. Na'am. Insha Allah.
Tunda ka ga littafin nan ko Allah ya zaɓa mishi wata, ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ya zaɓa masa annabi. Ka duba fa, ɗan saƙon shi na musamman ne, watan shi na musamman ne, Daren saukan shi na musamman ne. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ka fahimci wannan magana? To wannan yana ba mu sako, idan har muna neman alkhairi wurin wanda ya saukar da wannan littafi, to mu bi littafin, tunda Allah bai haifa ba, Ba haife shi ba.
ba haife shi.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Mun gama ko da saura?
Amma akwai wani amana, akwai wani abun da nake so a ji hankali.
Malam Aminu, ka jawo san Gombe amana ko? To amana ne.
Akwai mutane da yawa da sun girma suna ganin kamar lokaci ya ƙure musu a karatun Qur'ani, kuma bayan akwai hadisin da ka ƙara karantar da mu, kace idan mutum, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum yana karanta Qur'ani yana mishi wahala, hakan shi ma yana da wani kaso na lada. To wannan ina so ka ɗan ƙara jan hankalin al'umma akan wanda suka ga ko da girma ya kama su ko abubuwa ya musu yawa na al'amuran rayuwa, su ga ba su da lokacin Qur'ani. Na so a ɗan ƙara jan hankalin
To na farko, duk wanda bai ji ana toshe shi a ƙasan kabari ba, bai makara ba. Duk wanda bai ji mutane tsaye a kan shi da limamin da ba za a yi ruku'u a sallan da ake mishi ba, bai makara ba. Duk mutumin da bai ji ana ce mishi man rabbuka ba, bai makara ba. Duk mutumin da bai gan shi a filin kiyama ana man utiya kitabahu bi shimalihi ba, bai makara ba. Kar yaudar kanshi. Tunda har Allah ya baka wannan tunanin, alama yana janyo hankalinka ne zuwa ga tuba da gyarawa. Wannan Qur'ani, malam, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dukansu ne mahaddatan Qur'ani ba, amma dukkansu makarantan Qur'ani ne. Haddansa arziki ne, wanda ya dage kuma Allah yana bashi, amma karanta shi wajibi ne. Wa an atluwal Qur'an, na ba da aya ɗazu. Saboda haka nan kar mutum ya yanke ƙauna. Shi wato ko Malam Nasiruddin Albani ya yi wata magana mai muhimmanci, ya ce hanyar zuwa wurin Allah tana da tsayi, sannan ba abin da ke da muhimmanci wai sai ka ƙure hanyar ne ba ka burge. A'a, burgewan shine mutuwa ta ɗauki mutum akan hanya. Saboda haka duk wanda ya ji wannan, in faɗa maka wata mata da baka sani ba, na imani ta yi jika da kai don ta haife ni nesa ba kusa ba, ɗanta ma kila zai kusa haifa na ni dai. Matan nan tana raye yanzu haka.
Allah ƙara mata albarka.
Ka san me ke faruwa? Ta fa gina ma Allah masallaci.
Allahu akbar.
Ta gina islamiyya duka, ta ba da su fi sabilillah. Tare da haka ta kira ni ta ce min za ta kashe wayanta, za ta canza layi, haddan Alƙur'ani take so ta ƙarasa.
Kuma tana da shekaru.
Shekara ma kusan 70 da.
Allahu akbar.
Shekarunta sun kuna sun za su iya haura 70. Yanzu haka ta kusan gama haddan Ƙur'ani.
Allah sarki.
Kuma da gaske tana yi. Ƙarshe ma da ta ji rashin lafiya zai cin mata, ta ce a maida ta garin da likitanta yake, tunda tana da 'yan uwa da gida a gurin, za ta zauna likita na duba ta, tana da haddan littafin Allah. To kaga wannan mai wannan tunanin, malami kai sai ba kan shi amsa a wannan gabar.
Gaskiya.
Allahu a'lam.
Allah sa Qur'ani ya cece mu.
Amin ya rab, amin amin.
Allah ya da Malam Aminu da sauran mai sauraron mu. A koyaushe muna roƙa wa Hajiya aljanna, Allah ba ta aljanna.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa a gama da mahaifi lafiya.
Amin amin.
Da ƙarshe muna so a taimaka mana ko aya biyu uku a karanta mana, tunda program ɗinmu na Qur'ani ne.
Kai, ai ka zo da abu mai nauyi, malami kai. Lallai sai na karanta.
Ayi haƙuri. In ka ce ba.
Ya rab. Ta ban sai na nan karanta ba, ka san ni ba alaran ma bane.
Allahu akbar. Qur'ani faɗi gare shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Masha Allah, Ta'ala ya sa Qur'ani ya cece.
Amin ya rab.
Mun gode.
To, jazakumullahu khairan, insha Allah.